اللهم صل عليه، يا نسيم صلوا عليه وزيدوا. اللهم صل عليه، يا نسيم صلوا عليه وزيدوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu yau a karatun da muka saba gabatarwa mai taken Taskar Sufanci. To, at-takhalli jalala ne, at-tahalli jamala ne, shi kuma at-tajalli kamala ne. Na san kila waɗanda suka san rumuzu na sufaye da su san menene nake nufi da waɗannan abubuwa da na kawo su, sabila da shi tasawuf yana da maganganu, yana da mustalahatu nasa. Ba kuma za ka ɗauki mustalahatu na sufiya ka auna shi da mustalahatu da ka san shi a Larabci ka ce daidai ba ne. A'a, ka tambaye su. Yanzu kamar misali, idan ka ɗauki ilmul arud, ka ɗauki mustalahatu na ilmul arud, za ka ga ya saba da mustalahatu da ka sani na lugha. Tunda a arud idan aka ce maka asbab, kaga ba za ka haɗa asbabu na arud da asbabu na tahara ba. Asbabu na arud wasu abu ne guda biyu, as-sababul khafiyyu was-sababus saqil. Haka autad, kaga ba za ka haɗa autad a lugha da kuma autad na arud ba. Haka zihaf da makamantansu, wanda idan ka shiga arud duk zaka ga irin waɗannan abubuwa daga cikin ƙa'idodin arud, wanda wannan mustalahatu ne na malaman arud. To haka sufaye suna da mustalahatu nasu, ka ɗauko mustalahatunsu ka auna shi cikin fahimtanka kuma ba tare da ka san iliminsu ba, wannan zalunci ne da kuma rashin adalci. Na'am. To idan aka ce maqamut takhalli, wani mataki ne wadda a cikinsa da akwai jalala, domin mutum dai nisanci duk wani abin jin daɗi domin ya tsarkake kansa daga dukkanin abin da zai zamanto ya gyara masa tafiyansa zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Hakanan tahalli, haka shi tahalli kuma jamala ne, ado ne, shi kuma tajalli kamala ne. Mutum ma'ana ya samu baƙa'i kenan bayan ya bibiyi a matakan da suka shige. Na'am. Allah Ubangiji, kamar yadda a baya na faɗa mana, shi mai tuba yana da sakamako a gurin Allah, kuma tuban kashi-kashi ne, kuma kowa da kowa a matakin da yake in ya tuba, to Allah Ubangiji yana maraba da shi. Sau da yawa Allah Ubangiji ya fi fiskantan wanda ya tumurmusa cikin laifuka, ya tumurmusa cikin ƙazanta na zunubai. Allah ya fi fuskantansa akan wanda ya saba yin ibada. Wanda ya saba yin ibada, Allah Ubangiji yakan bar shi, amma wanda ke da laifi ya tuburbuna cikin laifi, to in ya fuskanci Allah, Allah yana haba-haba da shi, yana maraba maraba da shi. Shi yasa daga lokacin da ka ga mutum mai yawan laifi yana fuskantan Allah na tuba, sai Allah ya turo masa wani waridi. Wannan waridin in ma ya zamo a mafarki, in ma ya zamanto a yaƙaza. Ma'anan waridi shine Allah sai ya turo masa wani haske. Kila waridin yana yawan aikata zunubi, to kawai sai ya yi mafarki da manzan Allah. Mafarki da manzan Allah nan waridi ne, sai kawai ya saka shi cikin ɗemuwa, sai kawai ya zamanto yana ta nadama, sai ya fuskanci Allah. Allah ya masa haka ne sabila da ya jawo shi zuwa gare shi, ba don makaminsa ya kai a bashi wannan waridin ba, a'a, domin Allah yana son sa, sai Allah ya nabbahar da shi, ya turo masa wani ɗan aike wanda zai ta da shi domin ya fuskanci Allah ta'ala. Kamar yadda za mu ga da yawa daga cikin manya-manyan arufai, wasu kan ma masu aikata laifuka ne kaba'ir, akwai barayi a cikin manya-manyan wadda suka gabata, amma Allah ya ba su inaya suka dawo manya-manyan waliyai. Aka ce akwai wadda sai da tuna Rabi'atul Adawiyya, barawanta da ya zo yi mata sata, tana gida da daddare tana ibada. Barawan ya zo zai yi sata, ya rasa abin da zai ɗauka a gidan, sai ya tafi. Washe gari ya kuma dawowa, ya rasa abin da zai ɗauka, sai ya tafi. Wani washe garin da ya dawo sai ya tattara kayanta, Zai fita da shi. Shikenan ya zo zai fita ta ƙofa, kawai sai ya ga ƙofan da zai fita ya zama bango, babu gurin fita, sai ya ruɗe. Sai Sayyida Rabi'atul Adawiya ta kira shi, ce ai duk kwanakin da kake zuwa ina ganin ka, ai me kake buƙata? Ya ce ni ɓarawo ne, na zo sata ne. Ce ka zo sata? To aje kaya na da kaɗi ba kai alola. Ya aje ya yi alola. Sai ta ce masa me kake so? Ya ce kuɗi. Ya ɗibo, ta ɗibo zinare, aka ce ƙasa ta buga cikin karama, ta ɗibo zinare ta bashi. Wannan kuma karamatul auliya ila tunkar, da mu zo bayani akan karaman waliyai din, yadda za mu ji menene Ahlus sunnati wal jama'a daga cikin as-salaful umma suka tafi akan karamatul auliya. Na'am, a cikin karama aka ce ta ɗibo taska ta bashi, ta ce masa tafi, gobe ma ka dawo zan baka, ka zo ka yi irin abin da na saka ka. Aka je da haka da haka sai da ya zamanto tsantsan waliyin da ana faɗansa cikin manya-manyan waliyai a zamaninsa. To wannan inaya ce ta Ubangiji wadda mafi yawa in Allah ya nufi bawa kawai sai Allah Ubangiji ya hayya shi, kawai sai ka ga mai yawan aikata laifi ne, sai ka ga ya dawo yana aikata abin da Allah ya yarda da shi. Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Wannan ya faru da yawa. Wasu kuma za ka ga kamar yadda cikin nassin hadisin inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, ko inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wannan yana nuna cewa ba wani aiki da kake da shi wanda ingancin wannan aikin yasa zaka samu daraja a gurin Allah. Shi husnul khatima roƙonsa ake yi. Na'am, da yawa cikin sahabban manzan Allah, akwai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Bukhari ya rawaita, an dawo daga yaƙi yana kunce kayan manzan Allah a bayan taguwan manzan Allah. Khadimin manzan Allah ne, mai jan taguwan manzan Allah, kawai aka harbe shi da kifiya ya mutu. Sahabbai suka ce yayi shahada. Manzan Allah ya girgiza kai ya ce finnar, yana wuta. Sahabbai suka ce kamar ya yana wuta ya Rasulullah? Annabi ya ce saboda ya ɗauki silke a gun yaƙi ba a raba ganima ba, wannan silken shi zai kai shi wuta. Haka a gun yaƙi ana yaƙi, wani jarumi yana ta kashe kafirai, yana ta kashe kafirai. Sahabbai suna ta mamaki. Manzo Allah ya ce musu dan wuta ne kuma. Sahabbai suka yi ca. Kuwa haka ya kasance. Shi manzan Allah tun yana duniya ya san dan wuta, ya san dan aljanna, sabila da shi sayyidina Rasulullahi an riga an nade masa ad-duniya wal akhirah. Abin da ya faru a lahira ma kaman a kaseti ya san menene, ya san wane ne dai yi kaza, wane ne dai yi kaza, kaza ne zai faru lokacin ceto, dai tashi ya ga Musa yana, ya tashi ya ga Annabi Musa yana makale da jikin al'arshu da sauransu. Wannan duka sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manzon Allah ba, babu wanda yake da irin wannan ilimin na atahu Allahu ilmal awwalin wal akhirin wa zadahu alaihi. Allah ya bashi ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe, ya ƙara masa ilimin da mutanen farko da na ƙarshe ba su sani ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na'am. To Allah Ubangiji ya yabi masu tuba. Cikin Suratul Furqan akwai ayan da na karanta mana a baya, Allah yana cewa illa man taba wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. ومن تاب وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Allah ya ce wanda ya tuba ya aikata aiki na gari, Allah yakan canja munanansu su zamo kyawawa. Allah mai gafara ne. Wanda ya tuba ya aikata aiki na gari, to fa innahu yatubu ila Allahi mataba, ya samu wani makoma wadda zai fake ya samu rahma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A baya na ambata mana akwai tuba na khawasu, akwai na awamu, akwai na khassatul khassa. Amma ban san ko lokaci zai ba mu dama mu ambata ba. Tuba na awamu shine tuba na nafsu. Tuba na khawasu shine tuban zuciya.
Tuba na khasatul kasa shine abin da ya zamanto spiritually daga ruhi. Sau da yawa mutane ba su bambance tsakanin nafsu da ruhu. Aka ce nafsu sai a ce rai, ko a yaren Hausa kusan haka ne. In aka ce nafsu sai a ce rai, ruhu ma sai a ce rai, amma akwai bambanci tsakanin annafsu da arruhu. Annafsu shine wato zare da ke sadar da numfashi tsakanin ruhi da jiki. Alkalbu kuma shine shugaban runduna na jiki gaba ɗaya. Jiki kaman rundunan yaƙi ne, ƙa'idul jaish, jagoran yaƙin shine zuciya. Shi kuma ruhu shine ainihin wato masdarin da daga shi ne mutum yake samun motsi, yake samun numfashi, yake gani, yake ji da sauransu. A Alkur'ani Allah Ubangiji ya mana bayanin nafsu tana mutuwa. Yadda za ka daɗa gane bambanci tsakanin annafsu war ruhu kenan. Shi nafsu yana mutuwa, ita nafsu tana mutuwa. Allah ya faɗa mana kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai tana ɗanɗana mutuwa. Amma shi kuma ruhu baya mutuwa. Lokacin da mutum ya yi aka zare nafsu nasa, to ruhinsa yana tashi sama ne, jikinsa sai ya yi ƙasa. Fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu za li sama'ihi bi tasa'udin mal mar'u illa ibn sara wa law irtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi. Jiki sai yayi ƙasa, dama an halice shi ne daga ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shi kuma jiki, ruhi sai yayi sama. Idan yayi sama shikenan sai kaga ido ya, shi yasa Sayyidina Rasulullah ya ce idan macece da akan ga ya buɗe ya gwale lokacin da mutum ya mutu, idonsa ya bi ruhinsa da kallo ne. Shine manzon Allah ya ce a rintsa idan dunan nasa. To a shi nafsu yana mutuwa kamar yadda na faɗa mana, kullu nafsin za'iqatul maut, amma shi ruhu baya mutuwa. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayan ka dangane da ruhi, menene ruhi? Ce ar-ruhu min amri rabbi, shi ruhi al'amari ne na Allah. Wama utitum min al-ilmi illa qalila. To menene kuma al'amarin Ubangiji, tunda shi ruhu amrullahi ne? Menene amrullahi kuma? Allah ce mana innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi kuma ruhi, shi kuma amrullahi kun fayakunu ne. To shi amrullahi yakan koma ne ilallahi, amrullahi yarji'u ilallah. Allah ce mana wa ilallahi turja'ul umur. To dukkanin ruhi gaba ɗayansu, shi yasa Allah ya ce fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Idan na daidaita shi a kissan Annabi Adamu, na hura masa arruhu, rai da gani, to shi ruhi gaba ɗayan shi daga hadaran Ubangiji yake. Shi yasa ruhi shi ba ya saban Allah. Shi ruhi dama haske ne. Shi ne suke ce ma alamun ruhi alwatanul asali. Maza Allah ce al'arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakhara minha ikhtalaf. Shi ruhi wasu runduna ne da aka tara su, fama ta'arafa minha i'talaf, wanda suka saba sai kaga suka san juna sai kaga sun saba, wanda kuma suka ba ma baya ma juna baya sai kaga sun saba. To shi ruhi wani runduna ne da Allah Ubangiji ya tara su a wajensa, wanda makarrinsu shine alamul malakut. Alamul mulki shine wannan alamun nasut, duniyan da muke ciki. Alamul malakuti shine al'alamul uluwi, duniyan sama kenan. To shi ruhi a duniyan sama yake. So misalin da kuma zan daɗa masala mana, wadda kila hankalinmu zai ɗauka, duk da cewa malamai sun yi ta maganganu akan haka, amma kuma akwai ta'arifi irin na sufaye akan haka, kuma a gwargwadon wannan ta'arifi za mu tafi, tunda darasinmu ya ɗauki maudu'i ne akan at-tasawwuful islami. Shi ruhu haske ne, hasken Ubangiji ne. Wannan haske kuma idan ya sauka kacokam a jikin mutum, mutum ya zamanto da ruhin yake rayuwa, gundarin ruhi, jiki da tsoka da jini ba zai ɗauka ba, sai dai ya fashe ya tarwatse ya lalace.
Kamar yadda ba za a ɗauko taransifoma kai tsaye a jona shi a jikin ƙwan lantarki domin ƙwai ya ba da wuta ba, to haka ruhi ba zai zama ya sauka a jiki, jiki ya karɓi rayuwa daga jikin ruhi santa kai tsaye ba. Dole sai da aka saisaita ruhi, sai aka saka masa igiya. Kamar dai yadda misali idan an tada janareta ko an saka transformer, za a jajjawo wayoyi domin a kawo wutan zuwa ga injin da zai karɓa. To haka a jikin ruhi sai aka saka wayoyi. Wannan wayoyin su ne nafsu. Nafsu sai suna karɓo fawa daga jikin ruhi, sai suna kawo shi cikin jiki. Sai ka ga mutum yana motsi, nafsu ce take motsa shi kuma tana karɓo fawon daga ruhi. Sai ka ga mutum na tafiya, na magana da sauransu. Ainihin rayuwan da mutum yake yi, mujarradin rayuwan, yana rayuwa ne da ruhi. Ta wani wasiɗa? Ta wasiɗan nafsu yake harrakawa, yake motsawa. Shi yasa mutum a gundarin wannan jikin nasa shi ba mutum ba ne, huwa laisa shay, huwa turab. Idan mutum ya mutu, za ka gan shi na kwance, komansa na nan, kansa da kafansa da fiskansa da idonsa da hancinsa da yatsunsa duk suna nan. Sai a ce wane ya tafi, gashi kuma yana kwance. Shi ne wannan da kuka sani din, shi ne na kwance, amma kun ce ya tafi. Me yasa? Sabila da wannan buhun ba shine mutum ba, wannan buhun ba shine. To kullum abin da tasawuful Islami yake motsa mutum akai shine mutum ya san haƙiƙaninsa, kada ya taƙaita yana ganin cewa wannan jikin shine haƙiƙaninsa. Wannan jikin wata sura ce majazi, haƙiƙaninsa shine ruhi. Ruhi kuma ba za ka samu sanin ruhi ba sai ka sani ma'arifa na sanin Ubangiji Allahu subhanahu wa ta'ala. Na'am, shine na ce mana akwai annafsu. Allah Ubangiji ya mana bayani akan annafsu a cikin Alkur'ani da nau'o'inta, wanda dukka za mu zo kan wannan. Akwai alƙalbu, wanda shine shugaban runduna na al'alamul jismani. Sannan akwai arruhu, wanda shine alhaƙiƙa al'uzma, haƙiƙa mafi girma, wanda Allah Ubangiji shine ruhi, shine arruhul a'zam. Allah Ubangiji shine arruhul a'zam. Kowa da kowa gurinsa yake komawa ya kare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. To duka waɗannan abubuwa guda uku da muka ambata, akwai irin tuban da ya shafe su kai tsaye mubasharatan. To amma za mu so mu san menene nafsu, sabila da sanin nafsu ne da mu san yaya za a yi mutum ya tuba tuba ta haƙiƙa daga nafsu, daga igiyoyinta da ƙugiyoyinta da ƙayoyinta da kuma irin tarko tarko irin na nafsu. Sai mun san nafsu tukuna kafin mu san yadda mutum zai tuba irin taubatan nasuhan. Na'am, nafsu kamar dai yadda na arrafa mana, wasu sun ce nafsu daga nafas ne, nafasu kuma numfashi ne. Aka ce shi yasa idan mutum ya kwanta bacci za a ji numfashi kawai shine zaren da yake riƙe tsakanin jiki da ruhi. Idan mutum ya kwanta bacci mutuwa yayi, haka Allah ya faɗa mana: Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut fayursilu al-ukra ila ajalin musamman. Idan mutum ya mutu ya yi bacci, to ya mutu ne. Mutuwan kuma mutuwa ce majazi kenan, tunda nafsu tana nan tana aiki, amma ruhin ya riga yana shawaginsa a alaminsa. Sai dai shi nafsu ya riko, yana karɓo fawa daga jikin ruhi yana ba mu jiki, sai ka ji jikin yana hu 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 hu, yana numfashi. Wannan numfashin daga nafsu yake karɓo ta. Aka ce shi yasa aka kira nafsu da wannan suna na nafsu, na numfashi, sabila da ita zare ce ta numfashin da ta riko alaƙa tsakanin arruhu wal jism. Na'am. Sai kuma qalbu. Qalbu shi kuma an kira shi kalbu ne sabila da yana canjawa, yana juyawa, lokaci ɗaya yakan canja, lokaci ɗaya yakan juya. Min al-iqlab shine wani yake cewa: wa ma summiyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Ba a ce ma mutum insanu ba sai da ya zamanto yana son al'uns, yana son kewa. Ba a kira alqalbu da qalbu ba sai dai shi li annahu yataqallabu, yana jujjuyawa, yana caccanjawa. Na'am. To Shi kuma ar-ruh, ruh wasu suka ce daga rawah ne, shuɗewa, yana zuwa yakan tafi wani lokaci. Kowa idan ya rayu da ruhi, to zuwa wani lokaci zai shuɗe, zai tafi. Wani daga cikin, ina tsammanin Ali ibn al-Hussein ne, yana cewa: "Ala innama duniya kamanzili rakibin anama ashiyan summa fi subhi rahilu." Rahil tafiya, ra'ih, rawah. Na'am, suka ce to ruhu daga gushewa ne, sabila da a Larabci idan da a ce ya tafi akan ce raha, ya wuce, da makamantansu. Ba da mu tsawaita ta'arifi a irin maganganun da aka yi mabambanta ba. So idan muka ɗauki annafsu, za mu ga annafsu akwai yadda falasifa suke abbarata, akwai kuma yadda sufaye suke abbarata. Akwai alaƙa tsakanin alfalasifa da kuma asufiyya, alaƙa na tunani da hankali. Sabila da falsafa, ma'anan falsafa shine hikima, kamar yadda suka fassara shi, suka ce an ɗauko kalman falsafa ne daga yaren Greek, wadda su idan aka ce philo shine alhubbu, sofa shine alhikma. In aka ce filosofa shine hubbul hikma, ko ko falsafa shine hubbul hikma. Na'am, kamar yadda suka faɗi. Shi kuma sufi yakan bi atwar, matakai na sassan ɗan adamtakan mutum har ya je ya ƙure a gayarsa. Ɗan adam yana da jiki, matakin farko kenan. Ɗan adam yana da hankali, mataki na biyu kenan. Ɗan adam yana da zuciya, mataki na uku kenan. Ɗan adam yana da ruhi. To ɗan adam duk rayuwan da ke yi da jikinsa nan, idan ya zamanto hankalinsa baya bashi irshadi, to shi dabba ne, bai da maraba da shi da dabba. Shine wadda bai yi karatu ba kenan. Shi yasa a gurin manadiqa, malaman mantiq, idan aka ce al'aqlu a gurin su, ba wai su al'aqlu ba wai suna nufin ibaratun anid dimag ba ne, a'a, al'aqlu a gurin su shine al'ilm, ilimi. To a wannan jiki na ɗan adam yana buƙatar murshid. Murshid ɗin shine hankali. Shi kuma hankali abincinsa shine ilimi. To wannan hankali kuma shine makar na, shine duniyan da falasifa suke dukka abubuwansu da shi. Mafi yawa suna murshidinsu shine hankali. Komai da komai suna auna shi ne da hankalinsu, suna auna shi ne da hawasu guda biyar. Wannan hawasu shine as-sam'u, ji, wal basaru, gani, washammu, sheƙa, wallamth, shafawa, wata'am, ɗanɗanawa. Su a gurinsu waɗannan hawas guda biyar su ne abin da ke tabbatar musu da samuwan abu. Duk abin da wa'innan hawasu ɗin ba su shaida ba, to babu shi a gurinsu. Shi yasa filosofi suna da tunani mai zurfi. Wasu maganganunsu na tunani zaka ga cewa idan ka yi muƙaranansa da maganganun sufaye, zaka ga sun yi kama sosai sosai. Kamar yadda nake faɗa mana magana Aristotle da ke cewa, a Aflaton da ke cewa: "Laisa shaja'u man yahzimu a'da'ihi, lakin shaja man yahzimu ragabatihi." Jarumi ba shine mai ruguza abokan gaba a gurin yaƙi ba, jarumin da ya fi jarumta shine wanda ke ruguza soye-soyen ransa da sha'awansa da sauransu. Kaga wannan magana ne na philosophy, amma kuma ta yi kama da irin zauki na tasawuf a ɓangare na hankali. Na'am. To shi yasa mai ɗalibin da ke so ya daɗa sanin bayani mai zurfi a wannan ɓangare, ina kiransa da ya ɗauki Almunqizu min Dalal na Al'imamu Suyuti, domin ya ga maganganun Al'imamu Suyuti a wannan ɓangare ɗin. Insha Allah zai ga yadda Imamu Suyuti ya yi bayani akan falasifa da kashe-kashensu, da kuma asufiya da kashe-kashensu, da kuma alaƙan da ke tsakanin falasifa da almutasawwifa. Amma yanzu abin da zan bayani a kai shine zan fara ɗaukan yadda falasifa suka arrafa nafsu.
Kuma abin da yasa zan ɗauki ta'arifin falasifa ɗin kafin na zo na ɗauki ta'arifin da shari'an musulunci ya yi ma nafsu da kuma sufaye gaba ɗaya, sabila da alaƙan da ke tsakanin ta'arifin da falasifa suka yi da ta'arifin da sufaye suka yi. Falasifa, a cikin manya-manyan falasifa akwai Aflaton, yana cewa inna nafsal insan majmu'u salasa nufus. Ran mutum ya ƙunshi rayuka guda uku ne. Nafsu ta ƙunshi nafsu nafsu guda uku ne, ma'ana nafsu riɓi-riɓi ce ƙwaya uku. Akwai nafsun aqila, akwai nafsun ghadibiyya, akwai nafsun shahwaniyya. Nafsun aqila, nafsu mai hankali, ita ce muhibbatun lil hikmati wal amali, wa markaziha ad-dimagh, wanda wannan shine markaz na su malaman falsafa din. Nafsu na farko ita ce aƙila, wanda take son hikima, take son aiki. Matattaran wannan nafsu din shine addimag, ƙwaƙwalwa, kamar yadda na mana bayani a baya. Na biyu kuma nafsun ghadibiyya, nafsu wacce take da fishi, hiya masdaruha ash-shaja'a, wanda ita ainihinta jarumta ne, wal awadib, da feelings, adifa, wa markazuha alqalb, matattaranta zuciya. Sai kuma nafsun shahwaniyatun, nafsu mai shan sha'awa, hiya masdaruha ar-ragabatul madiyya, ainihinta shine soye-soye na jin daɗin jiki, ka hubbi ta'ami, kamar san abinci, wal mal, da dukiya, wa shahawat, da sauran sha'awoyi wadda Allah ya ambata mana: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars, zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suka shafi nafsu, nafsun shahwaniyatun. To kaga idan da mu lura da yadda ya abbara, ya yi kama da bayanin da na mana a baya. Mutum yana da hankali, yana da jiki, yana da zuciya, wanda insha Allahu ƙila a karatunmu na gaba za mu yi bayani bi kulli basatatin akan waɗannan nukɗoɗi da muka ɗauko su. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya amfanar da abin da mu da abin da muke karantawa. Allah Ubangiji ya saka zuciyarmu ya gyaru, ya tsaftata, ya zamanto mahalli na ganin wato ajaibullahi ta'ala. Allah Ubangiji ya ƙara mana son Sayyidina Rasulullah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي إذا مشى في البر الأكفر تعلقت الوحوش بأذياله، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم صل عليه، يا نسيم صلوا عليه وزيدوا. اللهم صل عليه، يا نسيم صلوا.
الله.